Sanarwa ne wanda ya ma wa ɗalibai daɗi sosai har da iyaye. Assalamu alaikum. Sunana Ambassador kuma Comrade Zainab Musa Ya'u, wanda na kasance jagora ne a cikin ɗalibai na jami'a mallakar jihar Gombe, wato Gombe State University, GSU. Sannan na kasance a cikin the Apex Union Body na university ɗin, wato Student Representative Council, wato SRC. Ni ce Welfare Director, mai kula da walwala da jin daɗi na ɗalibai.
Sanarwa ka kai ABM.
Gaskiya da ke kafin a tafi ana gobe za su tafi yajin aiki ɗin, ita ASUU ta gayyaci shugaban ɗalibai da ke cikin makaranta, sun zauna da mu saboda mu san dalilin da yasa za su faɗa cikin yajin aiki ɗin. Lokacin da suka kira mu da batun, gaskiya mun ji babu daɗi sosai. To amma duk da dai sun kawo hujjoji da dalilansu domin gujewa zargi daga ɗalibai da dai ɓacin ran ɗalibai da sauransu, wanda mu san dalilin da yasa za su tsunduma cikin yajin aiki ɗin. To abu ne wanda gaskiya ba shi da daɗi saboda an yi a baya, duk da wasu an samu mafitan, wasu ba a ma samu ba. Sannan lokaci ya ɓaci, semester ta tsawaita, lokaci da ya kamata a ce ɗalibai sun gama ba su gama ba, ya ƙara tsayi da sauransu, ya ɓata ɗalibai, ya ɓata schedules, ya ɓata plans na students ɗin, wanda ba haka aka so ba.
Media ABM Arewa.
Gaskiya ɗalibai sun tsinci kansu a yanayi ne na marar daɗi, tunda dama mutum ya riga da ya yi planning, ya saka kai, ya sa jiki, ya yi ɗaura ɗamarar kawai za a yi karatu zuwa lokaci kaza. Kamar yanzu mu 'yan aji huɗu mun saka rai akan dama Disamba to January za mu gama. To mutum ya gama tattaro hankali, ya kintsa, ya ba da akan makaranta da sauransu, kwatsam sai maganan yajin aiki ya shigo ciki. Sannan kuma akwai ɗaliban da ma basu jima da shiga makarantan ba, wanda hakan zai ƙara kashe ma wa majorityn su zuciya akan yin karatun. Dama wani ba wani dogon son karatun yake ba, wani kuma yana so, to sai ya ce to bari na koma kasuwa yanzu tunda ana yajin aiki, sai ya je ya ga yana samun kuɗi da sauransu, wanda sai ya ji a ransa maybe ma ko ban yi karatu ba ma ai dan samu kuɗi. Sannan mata, wani za a ce to tunda an fara abu da yajin aiki da sauransu nan, dama wani iyayen shi ba wai yana son ya yi karatun ba ne sosai, ya ce to kawai a mata aure in ya so. To wani mijin shi ma zaka ga bare yadda ya ci gaba da karatun ba da dai sauransu. To yanayi ne wanda gaskiya ba shi da daɗi.
Arewa Bridge Media ABM.
Wasu ɗaliban kuma gaskiya sun abin nan, sun shiga halayen da ba nasu ba. Wani ya faɗa hali na maybe zama da abokanan banza, yawo da abokanan banza, wanda da aka ga ya zama maybe mutum ya zama mutumin banza da sauransu, wanda kuma ba hakan ake so ba. Ana son musamman mu 'yan arewa, ana so mu ci gaba, mu yi karatu, mu yi sana'a, mu yi waye, saboda mu gogar da talauci, zaman banza, ƙuncin rayuwa da wahala da tsadar rayuwa daga arewacin Najeriya. So idan ka samu kanka a yanayi ne wanda you have no control over it, to sai ka yi amfani da wannan daman, ba wai ka ƙara lalata rayuwarka ba, sabida mu zama icon of emulation da kuma hope na arewacin Najeriya at large. Sai ka koma makaranta ko na addini, sai ka koma sana'a. In baka yi, tunda yanayi ya zo da haka, sai ka je ka nema wani, ka ce to da Allah zan zauna a shagonka, carpentry work, a'a dai wani ɗan craftsmanship, ɗan aikin hannu da sauransu duka, sai mutum ya je shi sai ya fara koya. To zai rage abu da yawa, ba wai zaman banza ko kuma ka cire zuciya akan karatu ba da sauransu.
Arewa Bridge Media ABM.
Sanarwa ne wanda ya ma wa ɗalibai daɗi sosai har da iyaye, sabida Ana makarantar ba a so a ga kawai wani dalilin da ya zama na dole ya gifta ka dawo ka zauna a gida. Ɗalibai sun yi matuƙar jin daɗin samun wannan labarin, da iyaye har da masoyan ɗalibai ɗin ma, hatta wasu abokanaye, 'yan uwa, yayyu, ƙanne da sauransu da suke karatu ma a wasu makaranti sun kikkira don kawai taya murna da sauransu. Duk da ma dai kalanda ya canja da sauransu, abu ne kuma wanda at the same time kuma marar daɗi ne.